Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Taskar Masoya. Shirin da muke karanta muku littafin Hurayya, wallafar Aisha Ɗan Sabo. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Sama tana faɗin, "Na tsane ki wallahi Hajiya." Har muka ji Hurayya ta fice daga shashina tana nana ta kalmar Samha. Jikinta ya bata da Hajiya take yi. Ta mai Hajiya ta yi ma Samha da sam bata son ta? Tana lura da yadda sam Anti Samha bata son Hajiya. Nan muka tsaya, in za mu ɗora. Tana ƙoƙarin shiga shashin Hajiya ne, shi kuma Aliyu na ƙoƙarin fitowa, saura kaɗan su zabga karo. Hakan ya sa Hurayya yin baya da sauri tana faɗin, "Sorry ya Aliyu, sannu da zuwa." Ta yi magana kanta a ƙasa. "Me kike tunani ne Wuri? Kike tafiya ba kya kallon gabanki?" Aliyu ya yi magana yana ƙare mata kallo. Shi kullum zai dawo ya ɗora idanunsa a kanta sai ya ga ta sake masa girma da kyau. A hankali yake jin wani sassanyen son tana sake ratsa zuciyarsa. Kafin ta yi magana ya yi gaggawan katse zaren tunaninsa tana faɗin, "Ba tunani nake ba ya Aliyu, ka dawo lafiya?" "Lafiya lau Pretty. Ina my angel?" Aliyu ya tambaya yana tsare ta da manyan idanuwansa. "Tana gurin Anti Sama, bacci take yi." Hurayya ta bashi amsa tana ƙoƙarin shigewa ciki. Sam Aliyu bai gaji da kallonta ba, bai gaji da jin saisayen muryarta ba, amma bai da tsabin da ya wuce bin bayanta da kallo har ta shige, yayin da ta bar shi da sauke ajiyan zuciya. Kada ya shiga part ɗin Sama, isko ta a bedroom ɗinta. Bayan ya yi sallama ya ji shiru a falon. Sallah take yi, sai Bella da ke kwance bisa gado tana bacci. Hakan ya sa Aliyu ya ƙarasa ya sumbaci fuskar gudan jinin nasa. Ya juya ya fita zuwa sashinsa domin shi ma ya sauke nauyin da ke kansa. Ya yi wanka ya yi sallah. Idar da sallarsa kenan ya yi daidai da shigowar Sama cikin bedroom ɗin nasa. Ganinsa bisa sallah ya sa ta zama a bakin gadon tana jiran ya ida. Ɗakin gaba ɗaya ya ɗauki ƙamshinta, da alamu sai ta sake bin jikinta da turaruka kafin ta shigo. Miƙewa ya bayan ya shafa addu'a yana nufan inda Samha take. A hankali ya rage tsawonsa tare da bata peck a kumatu. Fuskarsa ɗauke da murmushin da ke sake kashe zuciyar Samha. Ita ma Samha hannu ta kai ta sake rungumo sa tare da kwantar da kanta a kafaɗunsa. Bakinta ta kai kunnensa tana faɗin, "Welcome darling. I miss you Aliyu." "I miss you too Samha." Aliyu ya faɗi yana zama tare da janyo ta jikinsa sosai. Yana haɗa bakinsu guri guda. Sama ta yi laƙwas tana amsar saƙonnin Aliyu da ke shiga kowane kafa na jikinta. Da ƙyar ya iya sakinta yana faɗin, "Mu je ki bani abinci Samha. Yunwa nake ji matuƙa." Ya magana yana shafa cikinsa tare da tsare ta da manyan idanuwa. Miƙewa ta yi jikinta amma tana tafiya ya riƙo ta. Riƙo ta yi tare da raɗa mata wani magana a kunne. Dariya na ga ta yi tana hararansa. A haka suka fita falon. "Sama, waye wannan abincin yau kuma? Wannan ba girkin ki ba ne kuma ba na Samuel ba ne." Aliyu ya yi magana yana sanya idanuwansa cikin na Samha tare da jiran amsar da zai fito daga bakin Samha. Samha ta yi murmushi tana faɗin, "Kai Aliyu, to ba kowa yi ba sai Huri, kuma na san ba dai ka ce girkin bai yi daɗi ba, dan yanzu har so take tafi ni ƙwarewa." Tsananin mamaki ya rufe Aliyu tare da wani daɗi da ya ji ya ziyarci zuciyarsa. Hurayyarsa ce ta ƙware akan girki haka? Gaskiya ya yi farin ciki. Amma da yake Aliyu namijin duniya ne, sai ya taɓa baki tare da faɗin, "Huri fa kika ce Samha, har kin fara sa ta girki ne? Ni ban ji daɗinsa ba, illa ma magi da aka cika." Dariya Sama ke yi sosai tana hararar Aliyu take faɗin, "Kai Aliyu, ba ni son sharri. Allah wannan girkin komai ya yi daidai. Yarinya ta dage ta yi ma abin da ka fi so, ka ce wani waye waye." Idanuwan Aliyu a kanta ya ɗan yi murmushi kaɗan yana faɗin, "Eh to ba laifi, Lil sister ta yi ƙoƙari." Amma Aliyu ya fi son girkin matarsa. Shagwaɓa fuska ta yi sosai cike da shagwaɓa take faɗin, "Kai Aliyu, ina murna na samu Wuri. Ta iya sai da dinga ma tunda ka nuna baka son na Samuel. Ita tunda lovely sister ce, amma za ka faɗi haka darling?" Har yanzu idanuwan Aliyu na kan Samha ne yake faɗin, "Okay, yanzu Samha don Huri ta iya girki shikenan ba za ki iya ware lokaci ki min don ki faranta raina ba?" Yana magana ne tare da aje spoon ɗin hannunsa domin ya ƙoshi da shinkafar haka. Sama ce ta sake narke murya tana faɗin, "Ni dai Aliyu a bar magana haka. Kai duk zuwa sai ka ware abin da za ka yi ƙorafi. Da ni ce ne magana da sai ka ce na cika ƙorafi." Buɗewa ma ɗin pepper chicken Aliyu yana sawa a plate kafin ya dubi Sama cikin ido yana ƙissima.
Abubuwa da yawa cikin zuciyarsa, a maimakon ya yi magana sai kawai ya jefe ta da wani murmushi wanda shi kaɗai ya san fassararsa. Kaza yake ji, daɗinsa na ratsa ta, yana mamakin anya ko Hurayya ce ta yi duk wannan. Bai gama tsinke da lamarin ba sai da ya sha juice ɗin mangoro da pineapple. Ya ji daɗinsa, ya ji da yawa sosai kafin ya shanye lemon yana miƙewa tsaye tare da faɗin, "Sama, zan fita don akwai baƙon da zan yi daga Benin. Za mu haɗu a gidan Irshad. Zan iya kaiwa na 9 na dare ban shigo ba." Kai darling, daga dawowa kuma sai fita? Gaskiya wannan baƙon bai kyauta min ba. Sama ta yi magana cikin shagwaɓa. "Sorry Samha, dole ne in je yanzu don mu tattauna yadda ya dace, domin ƙarfe 6 gobe zai bar ƙasar ma baki ɗaya. So kin ga gara in je yanzu. 9 ina gida, ki tanadar min abin da zan tabbatar kin yi missing ɗin Aliyu." Ya yi magana yana ficewa yana dariya ƙasa-ƙasa. Shi kaɗai ya fita a motarsa zuwa gidan Irshad. Wai ni kam Hurayya, me kike cikin ɗaki ne tun ɗazu? Ko har yanzu kan ne bai daina ciwon ba? Cewan Hajiya tana mai ɗaga sautin muryarta. Jin shiru Hurayya bata amsa ba ya sa Hajiya yin zaton ƙila tana toilet ne. Ita kam Hurayya ta ƙule can ƙarshen gado tana faman karatun novels Mijin Aro. Sam bata ji me Hajiya ke faɗi ba. Kiran sallar da aka ne na magariba ya sa ta tashi domin yin alwala. Ko da ta idar zama tai tana astaghfirullah har aka kira Isha ta haɗa kafin ta adana book ɗin tare da sauya kayan jikinta zuwa riga da wando na bacci. Rigar mara nauyi ne kuma bai bi jikin ba, hakan ya sa ƙirjinta fitowa sosai. Idan ka cika ƙura ido kana iya hango bra ɗin da ke jikinta. Wandon ne mai kauri. Fitowa falo ta domin yin dinner. Jollof na rice ne da Irish wanda aka wadata shi da kayan lambu. Iya ta yi sai soup ɗin rago wanda Hurayya ne ke son shi sosai. Hakan ya sa ta zubo shi a ƙaramin kwano, ta ɗibi shinkafan kaɗan ta dawo cikin falo ta aje. Table water ta ɗauko da cup ta dawo cikin falo ta zauna. TV ta kunna tana kallon tashar Arewa 24. Shirin Daɗin Kowa take kallo tana cin abincinta hankali kwance. Hajiya ma fitowa ta yi, Iya ta gabatar mata da abinci. Suka zauna zaman kallon shirin su duka. Ƙarfe 9 aka gama. Gaba ɗaya sai hankalin Hurayya ya koma akan novels ɗin da take karantawa. Sai dai maganar da suke da Anty Sama na nan daram a ƙwaƙwalwarta na cewa Aliyu ya tsani karatun novel, sai ta rinƙa yi a ɓoye. Tunawa da hakan ya sa Hurayya tashi ta bedroom ɗin Hajiya inda take ajiye littafin da suke lesson ɗinta ta nufa. Tunawa da ta yi da assignment ɗin da aka bata. Falon ta sake fitowa tana dubawa, a chemistry ne assignment ɗin. Hurayya ta fara amsa question ɗin har ta yi guda biyu. Na uku ɗin ne ya gagare ta amsawa. Sallama Aliyu da shigowarsa cikin falon ya sa Hurayya duban ƙofa. Suna haɗa baki da Hajiya wajen amsa sallamar Aliyu, wanda ya je kusa da Hajiya ya zauna yana mata barka da dare. "Ya Aliyu, sannu da shigowa." Hurayya ta yi magana tana kallon inda yake. Aliyu idanuwansa a kanta yake ya kasa ɗaukewa. Domin ba ƙaramin kyau Hurayya ta yi masa ba cikin kayan baccin ba. Gashin kanta yake kalla wanda kullum cikin bashi kulawa take. A kan sajenta da ke kwance luf ya tsaida ganinsa. Yana jin wani irin yanayi a cikin zuciyarsa da gangar jikinsa. Sam ya manta magana Hurayya ta yi masa. Sai ta sake faɗin, "Ya Aliyu, don Allah in kawo assignment ɗin nan ka duba min." Idonsa ya kai cikin nata kafin ya furta, "Assignment baki iya yi da kanki ba? Yanzu da ban shigo ba wa zai nuna miki?" Ya yi magana yana tsare ta da idanuwansa. Shagwaɓa murya ta tana roƙonsa, "Please ya Aliyu, Allah na kasa amsa wannan ne, na yi guda biyu fa ya Aliyu." Hurayya ta yi magana cike da shagwaɓan da ya ƙara buga ƙirjin Aliyu, domin shi yana son mace mai shagwaɓa a rayuwarsa. Sosai yake kallon ta kafin ya aika mata harara yana faɗin, "Ba ni mu gani, Allah ya sa wanda kika amsa ma ba rubbish ba ne." Tashi ta ta dawo kusa da shi riƙe da littafin a hannunta, tunda ta taso yake binta da kallo. Zuciyarsa na harbawa da sauri har ta iso gare shi tana miƙa masa littafin. Ƙasa ta zauna kusa da ƙafafuwansa tana faɗin, "Ka duba dai ya Aliyu, ni dai na san daidai na yi." Cewa Hurayya tana ɗagowa ta dube shi, wannan karan idanuwansa sun haɗu da na juna sosai. Wanda hakan ya sa Hurayya saurin ɗauke nata, tana mai jin mamakin yadda yau ya Aliyu ke mata wani kallo da bata saba da shi ba. Ƙasa ya sauka shi ma ya zauna yana duba assignment ɗin. Kafin ya fara mata bayani har ta fahimci yadda za ta amsa da kanta. Sai wajen 9:30 ya bar part ɗin Hajiya zuwa nasa. Zuciyarsa na ƙisma abubuwa da yawa akan Hurayya, yarinya dai da ta yi karan tsaye a cikin zuciyarsa. Soyayyarta ba da wasa ya kama zuciyar Aliyu ba, wanda tun yana ƙaryata zuciyarsa da cewa tsananin tausayinta ne, har ya saduda ya gaskata cewa matsanancin soyayyarta ce ta yi masa kamun bazata.
To ko Aliyu zai samu muradin zuciyarsa kuwa? Aliyu na shiga fat ɗinsa, wanka ya fito yana goge jikinsa. Farar jallabiya ya saka bayan ya feshe jikinsa da turaruka masu ƙamshin gaske. Falonsa ya nufa domin cin abinci. Bai jima da zama ba Samha ta shigo tana amsa waya. Haka ya sa ba ta yi sallama ba, illa ƙarasowa da ta yi ta ja kujera kusa da shi ta zauna, tana ci gaba da amsa wayarta. Aliyu ne ya kafe ta da idanuwansa yana ƙare ma shigar jikinta kallo na yar ficiciyar rigar bacci da ta saka pink colour. Rigar wacce ta fiddo suranta sosai, daddaɗan ƙamshin oud kawai ke fita a jikinta. Gani ya ta masa kyau cikin shigar sosai, ta taɓo shi. Maganar da Samha ke yi ne ya sa Aliyu sake tsare ta da manyan idanuwansa. Yana sauraron maganar da take tana faɗin, "Kai ya Sadiq, wai da gaske Hurayya ta hana zuciyarka sukuni? Ni fa na ɗauka wasa kake, amma gaskiya ni kam ban san me zan ce da kai ba. Domin na faɗa ma Hurayya shekarar ta 15. Yanzu ta shiga SS1 fa ya Sadiq. Kuma ka san me? Ko kaɗan Aliyu bai ma son ya ji na danganta Hurayya da maganar saurayi. Zai hau da faɗa wai karatu za ta yi." Ɗamjin ta yi kafin ta yi magana, "Eh to, ni dai shawara ta yi Sadiq ka bari ta ƙara sanin kanta. Sai ka fito cikin manema, in kuma lokacin ka samu wata to, don mu gaskiya mun ƙosa ka yi mata." Ta ƙare magana tana dariya sosai. Har ta gama wayan Aliyu ya kasa ɗauke idanuwansa a kan Samha. Zuciyarsa ne ke bugawa da ƙarfin gaske. Me kunnuwansa ke shirin jiyo masa? Wani murmushi Samha ta sakar masa tana sake sanya idanuwanta cikin nasa. Take faɗin, "Kai Aliyu, wannan kallo haka? Kamar za ka cinye ni? Samha, da wa kike waya ne? Na ji kina ambatar Hurayya." Aliyu ya yi magana yana tsare ta da idanuwa. Ya Sadiq ne shi a dole yana son Huri ne Aliyu, kuma wallahi da gaske yake. Domin tun da ya ga hotonta a status ɗina yake ta damuna, shi na sanar da shi gaskiya ba yanzu ba Hurayya ƙaramar yarinya ce, ya bari ta sake sanin kanta. In ya so sai ya bayyana mata. Samha ta yi magana tana murmushi take duban Aliyu. Ga mamakinta Aliyu ya ɗare tamkar bai taɓa dariya a duniya ba. Hakan ya sa ta tsira masa idanuwa domin jin abin da zai biyo baya. "Samha, sau nawa zan sanar da ke bani ƙaunar da kina maganar saurayi akan Hurayya eh? Ina ce tun ranar nan na ƙulla wannan babin ko? Amma saboda kin raina ni, kin ɗaure mata gindi tana ɗaukan hoto bayan ta fidda shape ɗin jikinta kina ɗorawa a media. Maza na gani suna cewa suna son ta ko? Uban waye ce ki bata wayarki tana hoto don rashin mutunci ma? Ranar na hadda hoton ki kika ɗora don ki nuna min ba kya kishi na ko? To bari ki ji Samha, ba Sadiq ba ko ma uban waye kika saka hoton Hurayya ya gani ya ce yana so. Ina so ki sanar musu ni Aliyu na ce Hurayya karatu za ta yi. Ba ta yi girman da za a fara bujuro min da iskancin cewa ana son ta ba. Kuma wannan ya zama karon ƙarshe da za ki sake bata wayanki ta yi wasu hotuna. Na faɗa miki." Ya ƙara magana yana huci, gaba ɗaya zuciyarsa zafi take. Sadiq yana son Hurayya tun yanzu ma kenan? Bata gama zama cikakkiyar budurwa ba? Miƙewa ya cike da ɓacin rai ya nufi bedroom ɗinsa. Bayan ya warce wayar Samha, ya yi gaba da shi. Barin ta yayi baki sake tana mamakin Aliyu. Zuciyarta ne ya fara mata ƙuna. Har zuciyarta na fara ƙisima mata ko dai Aliyu ya fara son Hurayya ne, shi ne ya fara kishinta. Zumbur ta miƙe ta nufi bedroom ɗin nasa. Zuciyarta na ci gaba da bugawa da ƙarfin gaske. A bakin gado ta same shi yana riƙe da wayanta. Pic ɗin Hurayya yake gani wanda sun fi kala 20 a cikin wayar Samha. Cike da masifar kishi yake goge shi har ya zo kan wani wanda ta ɗauka da wani riga da wando na English waist. Kayan sun kama ta sosai. Yadda ta ɗauki pic ɗin kaɗai ya isa ya sa ka sake duban hoton. A maimakon ya goge sai ya samu kansa da tura pic ɗin zuwa wayarsa. Wanda ya gama turawa kenan yana shirin goge hoton a wayar. Samha ta shigo cikin bedroom ɗin. Tsaye ta yi a kansa tana duban yadda yake goge hotunan a wayarta. Zuciyarta na zafi. Cikin tsiwa da ɓacin rai ta fusge wayan daga hannun Aliyu tana faɗin, "Aliyu, wai me kake nufi akan Hurayya ne? Da babu daman a yi magana akan saurayi na son ta, ka fara masifa. Yanzu ka zo kana goge hotunan ta wayana don kawai ina sawa a status? Sai ka fito fili ka faɗa min ka fara son Hurayya ne. Ka ce min kawai ka fara son ƙanwar taka, kana kishinta. Ka ji kunya Aliyu. Ka rasa wacce za ka so sai Hurayya? Yarinyar take maka kallon yaya da kuka fito ciki ɗaya? Kai kallon uba ma Hurayya ke maka Ali." Ta kasa ƙarasa sakamakon wani tsawa da Aliyu ya buga mata. Yana faɗi, "Enough Samha, bana son shirman banza. Maintain your tongue. Kin san me kike faɗa kuwa? Ni Aliyu na sai da ke son Hurayya nake? Ko kuwa ƙwaƙwalwarki mai ƙaramin tunani ne ya gaya miki haka? Hurayya a matsayin ƙanwa nake kallon ta, tamkar yadda take kallo na. Kada ki sake faɗa min magana makamanciyar wannan. Dan kawai na ce bani son kina sa ta a status? Maza na kalle ta?
Shine zaki min mummunar fassara ko? To bari ki ji, ba zan fasa cewa bani so in ji kin sake cewa wani ɗan iska na son ta. Karatu za ta yi har zuwa lokacin da za ta isa aure, ta kawo zaɓin ranta. Ni Aliyu in aura mata shi, don ba zan taɓa ba Hurayya zaɓin da ba nata ba. A yanzu dai na gama magana, bani son jin zancen wani na son ta. Kuma kar ki sake saka hoton kowa, har na Hibballa ma na sauke, ƙarshe kenan. Ya ƙare magana yana kwanciya tare da juya masa baya. Zuciyarsa na tafarfasa, ga wani masifar son Hurayya da ke sake katse zuciyarsa. Ya zai yi da soyayyar Hurayya a ranshi? Gashi tun ba a kai ko ina ba Samha na son ta fara dasa zargi a zuciyarsa. Tabbas ya zama dole ya ɗauki wani matakin da zai danna son Hurayya daga cikin zuciyarsa. Ta da shi karan kansa ya san abu ne mai matuƙar wahala yin hakan, idan ya yi la'akari da yadda soyayyan ke sake ƙaruwa a kowane daƙiƙa a cikin ƙalbinsa. A hankali ya sauke wata ajiyar zuciya daidai da rungumar da Samha ta yi masa ta baya, tare da ɗaura kanta bisa wuyansa. Ɗumin hawayenta da ya ji ne ya sa shi saurin birkito ta suna fuskantar juna. Cikin muryar kuka take cike da shagwaɓa, Samha ke magana. Ka yi haƙuri Aliyu, ka san zuciya sam ba ta da ƙashi. A yadda kake nuna tsananin kulawa akan Hurayya, kana nuna baka ƙaunar ka ji an danganta ta da namiji, dole zuciyata ta fara zargin wani abu. Duk da ni shaida ce akan yadda ka ɗauki Hurayya tamkar ƙanwarka da kuka fito ciki ɗaya. Bana jin kalmar soyayyar aure zai iya giftawa a tsakaninku. Amma Aliyu, zuciyata ta fara rawa idan ina ganin yadda kake rufe idanuwa ka yi min masifa akan Hurayya. Ina hango wani abu mai kama da kishin Hurayya daga cikin idanuwanka Aliyu. Don Allah ka cire zuciyata daga kokwanto Aliyu. Ina son ka, ina maka wani irin so daban. Bana fatan sharing ɗinka da wata ko a mafarki ne Aliyu. Balle kuma a ce Hurayya wadda ta fi ni kyau, ta fi ni mallakar komai da ƴa mace za ta yi tunƙaho da shi. Wallahi Aliyu, idan aka waye gari kana son Hurayya, ina ga mutuwa zan yi. Sama ta ƙare maganar tana faɗawa jikinsa tare da rushewa da kuka. Kuka take mai taɓa zuciyar mai sauraron sa. Hakan ya masifar ɗaga hankalin Aliyu. Cikin sauri ya rungume ta tsam tare da bubbuga bayanta a hankali. Yana faɗin, "It's okay Samha, ki yi gaggawar cire duk wani zargi da kokwanto a cikin zuciyarki. Gami da wai ni Aliyu zan iya son Hurayya, haba Samha. Ta yaya za ki bari har wannan tunanin ya zo ƙwaƙwalwarki? Ba ma wannan ba Samha. Kin taɓa jin ni Aliyu na furta miki ina da sha'awar ƙara aure? So bana son irin wannan tunanin na zuwa zuciyanki akan my little sister ɗinmu. Abin da yasa kika ga ina jajircewa bani son a ce wani ya fara son Hurayya, saboda samarin yanzu sun lalace Samha. Hurayya ƙaramar yarinya ce, har yanzu da sauranta. Idan muka fara bata ƙofa da za ta fara kula maza, to at the end karatun ma ba za su barta ta yi shi yadda ya dace ba. Amma idan ta ga age ɗin da ya dace don ta kula saurayi, ba wani abu ba ne, tunda dole za ta yi aure. Amma yanzu akwai haɗari Samha. Hurayya tana da kyau mai ɗaukar hankali. Ke shaida ce akan hakan, ga ta da ƙarancin shekaru. Kin ga idan har za mu bata fuska ta yi samari, komai zai iya faruwa. So please ki cire komai a ranki. Ki bani goyon baya gurin yin tarbiyyar Hurayya Samha. Domin ni da Hajiya amana muka ɗauko Hurayya. Yadda zan yi tarbiyyar Hibballa, ba zan so abin da zai shafi rayuwarta ba, to haka zan yi wa Hurayya. Ya ƙare magana yana share hawayen fuskar Samha. Sosai Samha ta ji wani nutsuwa a cikin zuciyarta. Aliyu ya fatattaki duk wani zargi da kokwanto da ya fara yawo a cikin zuciyarta. Dama ta yi haka ne don ta gano ko akwai wani abu, amma yanzu ta gane Aliyu ba zai taɓa son Hurayya ba. Sosai yake lallashinta da kalamai masu tsada har sai da ya kori duk wani shakku daga zuciyar Samha. Daga nan kiɗan ya canza ya ɗauki wani salon daban. Wasu manyan saƙonni Aliyu ya fara aikawa Samha cikin tsananin shauƙi. Ta yi laƙas tana karɓar dukkanin saƙonni wanda suke ratsa duk wani kafa daga jikinta kafin ta fara maida masa martani. Suka faɗa wata duniya na faranta ran juna. Ranar Aliyu ya gwada wa Samha soyayya mai tsayawa a rai, wanda ya sa Samha jin cewa Aliyu nata ne ita kaɗai, yana kuma son ta son da bata jin zai iya mata kishiya. Anya kuwa Samha? Sai da bacci ya kwashe Samha bisa ƙirjin Aliyu, ya kai hannu tare da ɗaukan wayar shi. Agogo ya nuna 3:30 na dare. Zuciyarsa ke masa kwaɗayin sake ganin hoton Hurayya. Hakan ya sa shi latso hoton yana gani. Sonta na sake bin jikin shi. A hankali ya kai bakinsa ya sumbaci hoton. Yana jin wani abu na taɓa zuciyarsa. Ya zama dole in koyi yadda zan danne soyayyarki Hurayya, Aliyu ya furta cikin zuciyarsa. Ya daɗe yana kallo kafin ya ɓoye su a can wani folder na daban wanda suka ɗauka su uku da Samha Hibballa ya sanya a kan screen saver ɗin wayarsa. A hankali ya sake gyara zama kwanciya bisa ƙirjinsa.
Bacci ya ɗauke shi cike da mafarkai barkatai wanda ya rasa gane kanshi. Washe gari Hurayya ce gaban mirror tana shiri domin za ta raka Hajiya wani biki. Kwalliya ta yi sosai take ma fuskarta. Bayan ta kammala ne ta ɗauki kayanta da ke bisa gado tana sanyawa. Riga ce da skirt na lace black and red wanda suka yi matuƙar amsar fatar jikinta. Ɗinkin ya zauna tamkar a jikinta aka ɗinka. Ɗaurin ɗankwali ne ta yi shi irin na 'yan matan zamani. Tsaye ta yi tana sake kallon kanta jikin madubi. Duk kyawunta da ake zuzuta ba ta taɓa gani ba sai yau. Haka take ayyanawa a ranta. Sosai take bin jikinta da turaruka masu sanyin ƙanshi kafin ta ɗauki mayafinta ta fito, domin ita kaɗai Hajiya ke jira. A falo ta tadda su tare da Aliyu, wanda shigowarsa kenan saboda bai samu shigowa da safe kamar yadda ya saba ba, sai yanzu da agogo ke buga ƙarfe 12. Tunda ta doso falon ƙamshin turarenta ya bugi hancin Aliyu. Hakan ya sa shi ɗaga idanuwansa ya sauke a kanta. Take zuciyarsa ta yi wani irin buga yana ƙare mata kallo tare da jin wani yanayi na bin jinin jikinsa. Hurayya ta yi masa azabar kyau cikin shigan da ta yi, tamkar wata amarya haka ta fito. Fuskar ta cike da murmushi ta ƙaraso tare da zama kusa da Hajiya. Aliyu ta duba ta gaida shi, wanda gaba ɗaya zuciyarsa ta tafi ga wani tunani na daban akan Hurayya. Sai ta sake nanata gaisuwa sannan ya amsa yana ƙaƙarar murmushi a fuskarsa yake faɗin, "My little sister, anya wannan kwalliyan bai yi yawa ba a zuwa biki? Amma dai ba da wannan ƙaramin mayafin zaki fita ba." Ya yi magana yana tsare ta da idanuwa. Shagwaɓa fuska ta tana duban Hajiya take faɗin, "Kai ya Aliyu, wannan ne ƙaramin mayafi?" Tana magana tare da zare mayafin daga jikinta. Haka ya ba Aliyu daman sake ƙare ma kwalliyarta kallo. Bai taɓa jin yadda yake ji a cikin zuciyarsa dangane da Hurayya ba. Ya san yana son Samha, amma ko ita bai taɓa jin yana jin yadda yake jin akan Hurayya a kanta ba. Hajiya ce ta dube tana faɗin, "Ai ko Aliyu, wannan mayafi yayi daidai. Ba ga yadda ƙanwar taka ta fito tamkar wata amarya ba ce? Ni tashi kin ji mu tafi kar rana ta yi." Hajiya ta ƙare magana tana kallon Aliyu tare da nazarin wani abu a kansa. Hurayya ce ta miƙe ta ajiye mayafin take faɗin, "Hajjaji, bari ki ga in yi sauri in ma Anty Samha sai na dawo. Allah ya sa sweetheart ta yi bacci kar ta maƙale min." Ta yi magana tana fara tafiya za ta fice daga falon. Aliyu ya kirayi sunanta, "Hurayya," ya faɗi da ƙarfi bayan annurar fuskarsa ya gama ɓacewa. Juyowa ta da baya tana faɗin, "Na'am ya Aliyu." Cikin ɗaga murya yake faɗin, "Haka za ki fita? Uban wa kika ajiye wa mayafin? Ashe ba hana ki fita da matsatstsun kaya babu mayafi ba eh?" Yadda ya tsare ta da idanuwa ya sa sam ta kasa duban sa. Cikin sanyin muryarta take faɗin, "Ka yi haƙuri ya Aliyu. Gani na yi nan da nan ne zan yi gudu in je in dawo." Ta yi magana tana ɗaukar mayafinta da ta ajiye. Harara ya watsa mata yana faɗin, "Okay, har wani guje-guje kike a gaban gardawan maza, su Biliya da ke kai kawo saboda kina son zama sakarya ko ballagaza ko? Wallahi Hurayya ki kiyaye ni kin ji ko? Oya, wuce ki je ki dawo ku wuce. In sake ganin kina wannan shirmen ki ga yadda zan saɓa miki tunda baki san kin girma ba." Yayi magana cike da tsawa, hakan ya sa Hurayya ficewa da gudu. Ɗaga murya yana faɗin, "Au da gudun zaki fita ko?" Hajiya da ta tsare sa da idanuwa ne ta yi magana tana faɗin, "Wai ni kam Aliyu, me yasa kake son tsiro da takurawa yarinyar nan ne wai eh? Kai ta mata tsawa abu ba abu ba." Miƙewa yana murmushi yana faɗin, "Kai Hajiya, ni fa ba takura ta nake yi ba, baki ga yadda ta yi ba ne ba? Ai bai dace tana fita a haka ba, ga maza ma'aikata a gida suna kai kawo, bai kamata ba." "Eh tabbas fa Aliyu, da yake ka fara kishin ƙanwar taka." Hajiya ta yi magana tana sake kallon yanayinsa. Aliyu ya kasa sake duban Hajiya, illa magana da yayi yana faɗin, "Hajiya na kenan, ni zan fita sai kun dawo." "To a dawo lafiya Aliyu, idan shashin ku ka nufa maza ka turo min ita mu wuce. Na ga ta zauna ne." "Okay Hajiya," Aliyu ya faɗi yana ficewa daga fat ɗin. Da Hurayya ya ci karo riƙe da hannun Hibballah sun doso shashin Hajiya. Sai da suka taho gare sa ne Hurayya ta yi magana tana faɗin, "Ya Aliyu, kaga ta maƙale wai za ta biki." Yana kallon fuskar ta yake faɗin, "My angel, zaki bi Hajiya anguwa ne? Daddy, bye bye." Abin da Hibballah ta faɗi kenan tana sake ƙwaƙuma Hurayya. Duka dariya suka yi shi da Hurayya. Aliyu na sake jin wani abu na taɓa zuciyarsa gami da Hurayya. Sai da suka shiga ya nufi fat ɗinsa yana jinjina yadda zai iya yaƙi da zuciyarsa akan Hurayya. Maganar da Hajiya ta yake dawo masa da zuciyarsa ta sake karaya. Kai da Hajiya zargi ta fara, ya fara son Hurayya. A can ɓangaren Hajiya kuwa Hurayya ce ta sake gyara Hibballah suka fito. Direba ya ja su sai Abuja Quarters. To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Hurayya, Mu kasance a cikin shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a